Ina gaya wa mutanen jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗaya, ita hukumar tace fina-finai an yi ta ne don gyara al'ummar jihar Kano, kai ba ma 'yan fim gaba ɗaya ba, an yi ta ne don abu doka a zauna lafiya. In ka ga kai faɗa da wannan hukuma, to ba ka san gaskiya. Shi wannan Afakallahu an kafa shi ne don gyara ɗabi'ar mutanen jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, da duk mutumin, ba ma ɗan fim kaɗai ba, da duk mutumin da yake neman zaman lafiya. Kuma ita hukuma in ka bi ta, kai ka zauna lafiya. Allah ne ce ni ne malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Allah ya ce ka bi mai mulki, in baka bi mai mulki ba, ka gamu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ne ya ce abu hukuma, in baka ba hukuma ba, baka ba Allah ba. Allah ya kara ma lafiya Afakallahu, da kai da Baba Ganduje da Baba Buhari. Ubangiji Allah bai Najeriya zaman lafiya, Allah ka bai kasan mu zaman lafiya, Allah ka kawo mana ci gaba. Ka ba ta tace fina-finai gaskiya ne ba jihar Kano. Allah ya saka da alheri mutanen Najeriya, ina biya muku ni. Assalamu alaikum mutanen Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Ni sha girgirwa wanda ake nufi Sele na Kantin Kwari, nake tabbatar muku da cewar ai tururuwa a zo Afakallahu mutum ne ba shi da wulakanci, ba shi da, ina da girmama. Bayan ya kai, bayan ma Afakallahu ya yi maka rijista, har kuɗi zai ɗauka ya baka domin jin daɗi, don karrama ɗan adam da iya tafiyar da al'adama. To ni ma dan haka ya girgirwa yau na ce to ni ma na bi gaskiya, na gane gaskiya. Yau ga na zo wajen Afakallahu, ba ɓata lokaci. Ya ce ya girgirwa zo mun ba ma san ai muku wulaƙanci, gashi ga wannan takarda, kai ma an yi maka, kaje ka cike. Don haka ba ɓata lokaci, don ba ma san abin da zai wulaƙanta ɗan adam. Al'ima har ma ya karanto min wala kad karramna bani adama. Ubangiji Allah bai Afakallahu daraja duniya da lahira. Allah duk wanda yake son Afakallahu, shi ma Ubangiji Allah ya ma daraja. Ni na zo na bi Afakallahu, na bi Allah da manzo, na bi Baba Ganduje da Buhari. Allah ka bai Najeriya zaman lafiya. Ita gwamnati Allah shi ne malikar mulki, in ya ba ko ɗanka aka bai mulki, ka bi shi ka zauna lafiya.